Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fatima ce ko Zara. Kashi na 16 na marubuciya Farida, wacce aka fi sani da Real Fido, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Sai da ya ƙara ƙare mata kallo da kyau, a yanzu ne ya sake tabbatar da cewa lallai jininsa ne suka dawo gare sa. Amma abin tambayar a nan shine ina ɗayar take, tunda dai yaran 'yan biyu ne. Tattara duk wasu bayanansa ya gefe ya ajiye don ba su da amfani a yanzu. Ku taso mu tafi, ya faɗa yana barin falon. Babu musu Khalisat da Mifida suka tashi suka bi bayan mahaifin nasu, suka bar Zara a nan zaure. Harara ta bi su da shi har suka fice daga falon, ta murguɗa baki tana jan dogon tsaki don ta gaji da zaman ga kuma yunwar da ke addabarta. Namba Alhaji Ahmad ya dialing ya kara a kunne, bugu biyu ya ɗauka da yin salama. Gani nan a hospital ɗin Madaki, ka same ni a nan, ina jiran ka, za mu yi magana. Ƙit ya kashe wayar. Yayin da ya bar Ahmad ɗin cikin tsananin tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Dan shi a tunaninsa shi kenan ya gano 'yar shi da ke ɓoye gidan tsawon shekaru da dama ne ya sa shi mishi wannan kiran gaggawar. Ɓangare ɗaya na zuciyar shi kuma na cike da firgicin mummunan labarin da Hajiya Fulani ta kawo masa. Wai suna tsaka da tafiya wasu 'yan daba suka tare su suka ɗauke Fatima, wato Zara. Yanzu haka ya kira 'yan sanda ya sanar musu duk abin da ke faruwa. Yanzu haka neman ta suke ruwa a jallo. Ina kuka baro ta? Ya tambaye su. Tana ciki, mun baro ta, suka ba shi amsa. Harara ya watsa musu ya fice da kansa ya jawo Zara ya saka ta a mota ya ja su zuwa asibiti. Ganin duk sun fita ya sa ta tattare kaf kayanta ta fice ta bar gidan. Zuciyarta fes don ta riga da ta samu duk abin da take buƙata. Ta tafi kenan sai ranar da za ta kawo musu sammacin kotu. Dan tana zargin mutum biyar a kisan mahaifinsu, a kisan mahaifiyarsu. Alhaji Imam, Alhaji Ahmad Ishaq, Minista da Alhaji Balala. Sai kuma direban minista, gabaki ɗayansu 'yan siyasa ne. Kuma a bincikensu ita da Inspector Faruk sun gano meeting ɗinsu na ƙarshe, an gano Hajiya Zulaihat ta fito daga meeting ɗin ranta a mugun ɓace, da alama sun ɓata mata rai. A goben aka kashe ta a hanyar ta dawowa daga gida. Yanzu haka Fatima da Inspector Faruk sun shirya yadda za a samo musu 'yar gidan minista da direban Alhaji Balala. Don wannan ita ce kaɗai hanya mafi sauƙi da za su tona asirinsu. Arif, na ce ma ƙarfe 5 na yamma za ta fito shan ice cream. Ita da direbanta. Tun kafin ta shiga daga ciki za ka san hanyar da za ka bi wajen sato ta ba tare da sanin direbanta ba. Kuma ka tabbatar ka raba ta da wayar hannunta saboda za ta iya ba mu matsala, domin za a iya bibiyar SIM card ɗin yarinyar, kuma kar ka ɗauke ta a gaban idon mutane. Ka faki idon mutane tukun. Dan na riga na gama duk bincike na da ya kamata. Kuma na gano babu CCTV kyamara a ƙofar restaurant ɗin. Saboda haka ka kula da kyau Arif. Banda shiririta, don wallahi aiki ne mai haɗarin gaske. Sai ka yi taka tsantsan za mu yi nasarar kawo ƙarshen azzaluman ƙasar nan tamu. Inspector Faruk ya faɗa yana facing ɗin abokin aikin nashi kuma ƙanin shi, gudan jinin shi kuma abokin shawarar shi. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sun taso cikin matuƙar son juna da tausayin junansu. Shekaru 2 ne kaɗai a tsakanin Arif da Faruk, shi yasa in ka gansu da za ka yi tunanin abokan juna ne. Matasan yara masu jini a jika, ga kuɗi ga kyau da iya gayu, son kowa ƙin wanda ya rasa. Kai Arif ya jinjina alamun gamsuwa da bayanan Inspector Faruk. Ƙayataccen murmushi Faruk ya saki wanda har dimple ɗinsa suka lotsa tare da kwantar da kanshi a kan lamsassun kujerun falon nasu. Kallon su mamma ta cike da son yaran nata, ganin yadda kan yaran nata biyu rak da Allah ya bata ke haɗe. Addu'a ta shiga yi musu tare da fatan nasara akan abubuwan da suka sa a gaba. Kishin ruwa da yunwa da ta addabe ni ne ya taso da ni daga kasurgumin dajin da nake zaune kusan sati ɗaya bakin wani tafkeken ƙorama. Hanya cikin gari na nufa, ina tafiya ina tangaɗi tamkar wacce babu laka a jikinta. Kusan tafiya awa ɗaya ne kafin na zo babban titin ƙauyen Dilau. Tafiya na ci baki ɗaya ban ma san inda nake cilla ƙafata ba saboda tsabar galabaita. Har wani dishi-dishi nake gani abin ga wacce bata saba da wahala ba. Wasa-wasa ba tare da na ankara ba har na kusa fita daga ƙauyen. Na shigo babban birnin Agadez. Motar ta tsaya a gabana ne ya sa na ja cak na tsaya ba tare da na so ba.
Shigo mu tafi. Abin da kyakkyawar budurwar ta ce da Fatima kenan tana gyara dan ƙareren glass ɗin da ta manna a kyakkyawar fuskar tata. Ba tare da na san fuskar mai min maganar ba, na ja ƙafata na shige motar don a halin yanzu babu abin da nake buƙata illa taimako. Rungume Zara mami tai tana zubar da hawaye masu zafin gaske. Shiru ɗakin yayi suna kallon ikon Allah tare da ƙisima abubuwa da dama a zukatansu. Zara kam neman ƙwatar kanta take a hannun matar duk da tana jin wani abu game da matar. Kuma ta mugun ba ta tausayi, musamman hawayen da ke zuba a idon matar. Haka kawai ta ji ita ma hawayen sun zubo mata. Hannu ta sa ta share ma mami hawaye tare da girgiza mata kai alamun ta daina kukan da take. Babu musu ta share hawayen tare da ɗaga hannayenta sama tana faɗin, Allah kai ne mai jarabtar bawanka ta kowace irin jarabawa a lokacin da ka so da kuma yadda ka ga dama. Allah ni baiwarka ce mai tsoronka, mai gudun saɓa maka, mai kiyaye duk sharuɗanka da umarninka. Ya Ubangiji, kana gani kai ne mai sakawa bayinka a lokacin da wani mahaluki ya zalunce su. Allah Ubangiji, ina roƙonka da ka tona asirin duk wani ko wata mai bi na da sharri. Duk wanda yake da hannu a cikin ɓatan yarana, Allah Ubangiji kai gaggawar saka min da ni da ‘ya'yana. Allah ka yi amfani da girman zatinka da isarka wajen nuna musu su ɗin ba komai ba ne. Yadda ka bayyana min ɗaya yarinya ta, in har ɗaya ma tana nan da rai da lafiya, ka bayyana min ita ina cikin ƙoshin lafiya. Mami ta faɗa cikin gunjin kuka sosai har tana shishshiƙa. Da amin kaf ɗaki suka amsa wasu har da ‘yar ƙwallar tausayinta. Saɓanin Alhaji Ahmad da ‘yan hanjin cikinsa suka kaɗa jin irin kalaman da mami ke yi. Hanyar fita yayi yana share zufa da hannun babbar rigarsa. Ai bai kamata ka yi saurin karaya ba. Tun kafin wasan ya yi nisa, don yanzu ne aka zo babban fagen wasan. Alhaji Imam ya faɗa yana dafa shi da sauri daidai zai murɗe handle ɗin room ɗin. Baki sakaka duk suka bi shi da kallo, shi ma jin kalaman da yake furtawa. Jiki na ɓari ya juyo yana kallon abokin nasa yana zare idanu irin wanda ba shi da gaskiya ɗin nan. Hmm. Ai dama masu iya magana kan ce dama can shi ramin ƙarya ƙurarre ne. Ahmad, Alhaji Imam ya faɗa yana dafa kafaɗar abokin nasa da ya yi ƙiri-ƙiri kamar wanda ya yi sata gidan sarki. Bai kai ga bashi amsa ba Ishaq ya turo ƙofar room ɗin da sallama. Alhamdulillah. Faɗuwa ta zo daidai da zama. Imam ya faɗa yana faɗaɗa murmushin fuskarsa. Gaban Ishaq ne ya faɗi ras. Ganin fuskokin da bai yi tunanin gani ba. Tuni ya gano inda kalamansa suka dosa. Tabbas na yi da na sanin abota da irinku. Wallahi na yi babban kuskuren yin hakan a rayuwata. Duk da na san na aikata maka abin da ba shi ba tun lokacin ƙuruciya. Na ɗiba tun lokacin ƙuruciya na ɗiba na kai Ishaq. Amma kai Ahmad kwata-kwata ban san abin da ne maka ba kake neman wargaza farin cikina da na iyalaina. Kuma tabbas masu iya magana sun yi gaskiya da suke faɗin shi baƙin matsiyaci. Ko a cikin tandun mai ka sa shi a haka za ka fiddo shi a bushe ƙamas. Hakika ka cika babban butulu, ka rama alkhairi da sharri, amma babu komai. Bai ƙarasa ba Ahmad ya katse shi da faɗin, don girman Allah ka tsaya ka fahimce ni. Dakata. Don Allah malam. Ni ban tambaye ka komai ba, ya kamata ka tattara duk wasu bayananka. Ya kamata ka tattara duk wasu bayananka za su yi maka amfani a gaban alƙali. Juyowa ya ga Ishaq da ya sinne kai yana muzurai. Murmushin da kai ce saki kana ya ce, ba zan ga laifinka ba duk abin da ka aikata a gare ni. Saboda ba mamaki na san fansar abin da ne maka kake ƙoƙarin ramawa ta kan iyalaina da kai da Hafsat, wato Momsi. Rabi, mami kenan yake nufi? Ɗagowa mami tai tana kallon sa don baki ɗaya kanta ya gama ƙullewa. Ina son ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni, don a yau ne zan baki labarin da baki taɓa sani ba a rayuwarki. Bai ƙarasa ba aka bango ƙofar ɗakin. Haba Sisi, tun ɗazun fa nake tambayar ki ina kika samo wannan yarinyar, amma kin yi kunnen uwar shegu da ni. Nazila ta faɗa tana kallon Fatima da ke tsaye gaban wardrobe tana sauya kaya, kuma dukkan alamu sun nuna fita za ta yi. Murmushi dai sannan ta ce, na ce miki tsintar ta ne, me yasa kika kasa yarda da ni? Ko kina tunanin satar yara na koma yi? Wallahi kin cika tambaya Sisi, kamar wata 'yar jarida. Ta faɗa tana wani jan tsaki. Dariya Nazila ta yi tana maimaita kalmar satar yara. Dindu ta zuba mata mai uban zafi a baya tana dariya tare da faɗin, kin manta karatun jaridar nake yi? Wai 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 wai, kika doke ni? Wallahi sai na rama. Ta faɗa tana tafi hannunta. Ƙoƙarin guduwa ta yi sai sam bata yi sa'a ba don ta riga da ta kamo ta. Kokawa suka fara yi a saman gadon su biyu kamar wasu ƙananan yara.
A haka ɗayar Fatimar ma ta fito daga toilet ɗin. Idan mai sauraro bai manta ba, waccan budurwar da ta ɗauki Fatima ba kowa ba ce illa Fatima ta gidan su Nazla. Kuma ta yi hakan ne don ɗaukar fansa ga iyayenta da kuma samun cikakken bayani akan kisan mahaifinsu. Kallonsu take cike da burgewa. Don a rayuwarta tana son twins. Su kan ba su ma lura da ita ba, don burin kowacce a cikinsu shine ta rama bugun da ‘yar uwarta ta yi mata. Ana haka Haisam ya turo ƙofar ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. Baki sakaka Haisam ke bin ƙannensa da kallo, sai kuma dariya da suka bashi. Kai ya girgiza tare da haɗiye hannayensa ya ci gaba da kallon nasu kamar ya samu TV. Zillewa Nazla ta daga gadon tana dariya ta nufi ƙofa da gudu, gudun kar a koma gidan jiya. Turis ta tsaya ganin yaya Haisam a ƙofar ɗaki. Cike da shagwaɓa ta fara bubbuga ƙafafu tare da turo baki. Ita a dole ya shigo musu ɗaki babu sallama. Hararar wasa ya mata tare da ya fito da hannu, babu musu ta isa wajen shi. Har lokacin bata daina bubbuga ƙafafun nata ba. Hannunta ya kama suka fita waje don dama ita ya zo kira su ci abinci. Cike da haushin Haisam Fatima ta bi ƙofar da harara, musamman ma da babu kaya a jikinta sai towel. Wuri ɗaya Fatima ta zauna ta rakuɓe don a mugun takure take, musamman in ta tuna bata san danginta ba, bata san inda za ta dosa ba. Ga ta nan dai tamkar wata sakakkiyar tsuntsuwa. Hawaye masu zafi ta ji sun zubo mata a kunci, ta yi saurin gogewa gudun kar Fatima ta gani, amma kash, ta riga da ta ganta, amma ta ɗauke kai kamar bata ganta ba har ta ƙarasa saka kayan nata. Wata doguwar riga blue ta ɗauko ta miƙa wa Fatima tare da faɗin, "Ki kwantar da hankalinki sister, ki saki jiki da mu, nan ma gidanku ne, insha Allahu na yi miki alƙawarin nema miki iyayenki a duk inda suke a faɗin garin nan. Ki ɗauki rigar nan ki sa ki sako mu ci abinci, an jima zan ɗan fita, insha Allahu zan miki shopping ɗin kayan jiki." Fatima ta faɗa fuskar ta ɗauke da murmushi musamman ita ma. Kana ta ce, "Na gode sosai anti Takwara." Murmushi karo na uku Fatima ta kuma wanda ya ƙara ma beauty face ɗinta kyau. Har ga Allah ta ji daɗin yadda yarinyar ta ɗauke ta a matsayin yayarta. Hakan ne ya ƙara mata ƙarfin gwiwa, kuma ko ba komai Fatima ba abin wulaƙantawa ba ce a gare ta. Musamman irin karamcin da Mami ta yi mata lokacin da ta je leƙen asiri gidan a matsayin 'yar aiki. Tana gama sa rigarta ta shafa mai suka sauko falon ƙasa cin abinci. Ganin Hajiya Iya tasu zaune a falon tana kallon TV ne ya sa ta ƙara ɗaure fuska ta mau ta shiga hararta ta gefen ido. Dining ta kalla ta ga Nazla da Yaya Haisam zaune suna cin abinci. Haisam na ƙoƙarin saka lomar abincin a bakin Nazla. Ita kuma tana wani noƙe kai kamar wata ƙadangaruwa. Ita ala dole tana jin kunya Hajiya Iya tasu da ke zaune a falon. Baki Fatima ta taɓe a zuciyarta take faɗin wa'annan dai da har da aure aka ɗaura ba iyakar sadaki kawai aka tsaya ba. Da mun ga zunzurutun rashin kunya a nan. Hannun Fatima ta kamo suka nufi dining ɗin ganin irin kallon ƙurular da take ta bin Fatima da shi. Sama ita ma ta nufa jin kiran da Alhaji Mai Nasara yake yi mata. Plate biyu ta janyo ta zuba mata farar shinkafa da miyar kayan lambu wanda ya ji zuƙu-zuƙun kaji. Sai da ta cika mata plate ɗin tab sannan ta tura mata a gabanta, ita ma ta zuba ma kanta ɗan kaɗan. Fatima bata yi ƙasa a gwiwa ba ko jin kunyar wani ta shiga cin abincin ta hannu baka hannu ƙwarya. Babu ji babu gani don rabonta da cin abinci irin wannan tun tana gidan Alhaji Ahmad. Kaɗan ta tsakuri abincin ta janyo fresh milk gabanta ta fara sha hannu riƙe da wayar ta ƙera iPhone 11 Pro. Tana karanta message ɗin Inspector Faruk inda yake faɗa mata inda za su haɗu wajen tattaunawa akan case ɗinsu da kuma ranar da za su shigar da maganar a kotu. Miƙewa ta da niyyar ɗauko key, ganin Faruk yana jiran ta, Hajiya Iya tasu ta iso wurin tare da sanar da ita saƙon mahaifinta na son ganinta da yake yi. Ɗakinsu ta koma ta sanyo ƙaton hijabinta har ƙasa ta nufi fat ɗin mahaifin nasu. Zaune yake yana duba wasu takardun kamfani da Salama ta shigo ɗakin ta je ta zauna har a ƙasa dab da shi. Takardun shi ma ya ajiye mai da hankalin shi da nutsuwar shi ga 'yar tasa. Amsa gaisuwar tasa ya yi murmushi shimfiɗe a fuskar tasa. Sannan ya ce, "Fatima." Gabanta ne ya faɗi ras Jin yau mahaifin nasu da kanshi ne ya kira sunanta. Saɓanin da da yake kiranta da Ashfat, Zara kuma Nazla. Cikin inda inda ta amsa da na'am baba. A cikin samarinki in kin tabbatar kin fidda gwani, ina son ki gabatar min da shi a mijin aurenki. Dan na gaji da ganin ku a gabana babu alhalin kun gama karatunku, musamman ma ke da har kamfani kina aiki. In kuma baki da shi, zan ba wa ɗan Alhaji Yusuf ke kamar yadda ya nema a wurina, amma na ce ba zan yanke hukunci cikin gaggawa ba sai na ji ta bakin ki tukun. Kuma ba dan bana so in bashi ba ne ba, a'a, kawai dan kar na tauye miki haƙƙinki wajen aura miki wanda ba kya so alhalin kina da wanda kike so, shine kawai. Amma maganar gaskiya na yarda da tarbiyyar 'ya'yansa, kar ki ɓoye min komai. In har kina da wanda kuke son junanku, ki kawo shi, ni zan aura miki shi, don na fi son a haɗa naki da na Zara, wato Nazla. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.